Masu kallo da saurare, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya a taƙaice tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Wata tawagar gwamnatin Najeriya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura ta isa birnin London domin shirin dawo da gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya rasu ranar Lahadi bayan jinya mai tsawo. Tawagar na ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima tare da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila. Sun sauka a London da safiyar yau Litinin, inda ministan harkokin waje Yusuf Tuggar da gwamnan jihar Borno Farfesa Umara Babagana Zulum suka tarbe su a filin jirgin sama. A cewar mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasan Stanley Nkwocha, tura tawagar ya biyo bayan umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin jagorantar shirye-shiryen dawo da gawar marigayin da kuma tsara jana'izarsa. Shugaba Tinubu ya bayyana jimamin rasuwar Buhari a ranar Lahadi, inda ya bayar da umarnin a sauko da tutar Najeriya ƙasa da rabin sanda a duk faɗin ƙasar domin girmama marigayin, inda ya ce Buhari ya bar tarihi mai zurfi a tarihin shugabancin Najeriya. Watanni bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar sabon mafi ƙarancin albashi na 70,000, jihohi tara a faɗin Najeriya har yanzu ba su fara aiwatar da tsarin ba ga malamai. Wani bincike da ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT ya nuna cewa har yanzu jihohin Abia, Adamawa, Ebonyi, Enugu, Gombe, Kaduna, Nasarawa, Yobe da Zamfara ba su fara biyan sabon albashin ba a watan Oktoban shekara ta 2024. Rahotanni sun nuna cewa malamai a wasu jihohi 12, musamman ma'aikatan ƙananan hukumomi, har yanzu suna karɓar tsohon albashi na naira 18,000, wanda ba a taɓa karɓar 30,000 ba da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da shi. Ƙungiyar NUT ta buƙaci waɗannan jihohi da su gaggauta aiwatar da sabon albashi na naira 70,000 ga malamai ba tare da wani jinkiri ba. 'Yan kasuwa da masana harkokin man fetur sun nuna goyon bayan su ga shirin sayar da matatan mai na ƙasar nan da ke ƙarƙashin kamfanin mai na NNPC Limited, inda suka buƙaci a tabbatar da gaskiya, adalci da kuma bin ƙa'ida wajen aiwatar da siyarwar. Sun ce sayar da matatun Port Harcourt, Warri da Kaduna, waɗanda aka kashe tiriliyan wajen gyara su ba tare da sakamako ba, zai buɗe ƙofa ga gasa a ɓangaren man fetur, ya kawo farashi mai sauƙi kuma ya kawo ƙarshen asarar kuɗaɗen gwamnati. Waɗannan na zuwa ne bayan shugaban kamfanin NNPC Bayo Ojulari ya bayyana cewa matatun ba sa aiki yadda ya kamata saboda tsoffin kayan aiki da suke da su. Sai dai masanin tattalin arzikin man fetur Farfesa Wumi Iledare ya gargaɗi gwamnati da kada a siyar da matatun cikin gaggawa ko bisa rai, yana mai cewa dole a bi hanyar da ta dace da kar harkokin man fetur ta shekara ta 2021 domin kare muradun ƙasa na dogon lokaci. Hukumar lafiya ta Gaza ta ce adadin mutane da aka kashe a yankin tun lokacin da aka soma yaƙi da Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023 ya zarce 58,000. Rahotanni sun bayyana cewa akalla Falasɗinawa 18 ne suka mutu zuwa safiyar yau Litinin. Rundunar sojin Isra'ila ta ɗora alhakin harin da aka kai Gaza ranar Lahadi, wanda ya halaka Falasɗinawa da dama, shida daga ciki yara ƙanana, kan abin da ta kira da tangarɗar na'ura. Shaidu sun ce wani jirgi mara matuƙi ne ya fada kan taron jama'a a wani sansanin rabon ruwa a sansanin 'yan gudun hijira da ke Nusrait. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Kar ku manta za ku iya kallon wannan labaran da ma wasu labaran namu a shafinmu na sada zumunta akan Facebook, Instagram, TikTok, X da kuma YouTube channel ɗinmu akan JKD Media ko kuma JKD Media underscore.